To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta littafin nan mai suna Walijan kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Murmushi take masa don ta san ba zai taɓa samun yadda yake so ba a yau, sai yayi mata fata-fata, abin da dama take so kenan. Hannunsa ya kai yana damƙar nata har da ɗora taffansa saman nata yana faɗin "Wash ash." Sai ji tayi ya ɗora hannunta saman breast ɗin shi yana shafawa da nasa hannun shi. Jin yadda tayi ta ƙara kumbura yasa Zabina jin wani irin yar zam, ai bata san lokacin da ta afka ba, tana wani irin gurza shi da shafa ta haɗe da kai bakinta tana sauke gwiwoyinta ƙasa tana shan twins ɗinsa da suka ciko da ruwan madararsa. Kamun mai aiki da aljanu ne ta ji ya daka mata tsawa wanda yanda yayi tsawon sai da ta tsorata. Wani mari ya ɗauke ta da shi sai da ta kife. "Zabina, baki da mutunci haka ashe? Yau yaushe kika raina ni haka? Tashi ki fice min daga ɗaki." Yayi magana yana binta da wani irin kallon tsana. Ita kam dafe kuncin da tayi tana zub da ƙwallon baƙin ciki. "A saboda na fara kawar maka da sha'awar ka shine yanzu zaka mun butulci, har ni zaka zaga Anwar? Bayan zagi ma har da mari, wai tambaya ma kake yi yaushe na raina ka? Rannan da na fara ganin girman ka a arha a wajena kana magiya da kukan daɗi, daga wannan rana ce." A wani irin zafafe ya miƙe, aiko da gudunta ta kwashi na kare ta bar ɗakin don ta lura idan ya cafko ta sai ya kusan kashe ta da duka, ga jarabarta da ta dame shi, ga fushin maganganun da ya yaɓa mata. Hakan yasa ta rugawa da gudu tana ficewa daga ɗakin haɗe da shiga ta ɗakin tana rufe ƙofa haɗe da sa key. A wurin ta zube tana sakin kukan azaba da wahala, ga marin da ta sha har shatin yatsansa na hudowa a kumatunta. Wani irin cin rizim take ji daga vagina ɗinta, nan take ta kai yatsunta ciki tana kuka tana caccakar kanta da kanta don azabtacciyar sha'awar da ta iso ta. A haka tsawon lokaci sannan ya lafa mata. Kar a haka dai barci ya ɗauke ta, wanda a baccinta ne babu abin da take gani sai ga ta ga Anwar suna ma juna wani irin hot sex. Allah ya kyauta ya shirya mana zuri'a baki ɗaya, amin. Ɓangaren kuwa Anwar da fitanta ne ya koma yana kwanciya sama a bed ɗinsa ya matse da mara shi, zuciyar shi a matuƙar ƙuƙƙule sai zafi yake masa. Tabɗi, wannan yarinya yaushe ta raina ni haka? Miƙewa yana safa da marwa don a yanzu ba ciwon ya dame shi ba maganganun da ta faɗa masa. Ko ba komai, ko da ba wani girman Zabina yayi can ba, amma shi mutum ne da ya baya son raini sam. Hannunsa ya dunƙula tana kai ma bango noshi, wanda ƙarar bugun shi da sojojin gidan su wasunsu suka jiyo, hakan yasa su darewa suna guduwa don sun san halin lieutenant ɗin nasu. Idan yana zuciya ko allurar tashi ta motsa masa, abun da zai rinƙa yi babu kyau, babu kyan ƙwarai. Ni kam nace wayyo Shatu, hannun wannan mutumin zaki faɗa, gashi kuma ya miki tanadin azaba kala-kala irin mun shiga uku. A haka ya fi awa kamin ya zauna, sai kuma kamar an tsikare shi ya miƙe ya nufa toilet ɗin haɗe da watsa ruwa ko ya ji sanyi a zuciyarsa. Tsawon dare ya raba yana sallar nafila don dama wannan sababbiyarsa ce. Rungume ummin nata Diana tayi tana kissing ɗin kumatunta haɗe da cewa, "Ummi na, na tafi, sai na dawo." Daga mata hannu Ummi tayi tana rufe mata murfin motar nata da ta shiga haɗe da mata a sauka lafiya. A haka suka rabu da Ummi Diana tana ɗaukar hanyar zuwa garin Bauchi. Wanda a nan kam gidan Bauchin tuni Momin Abbas ta shirya komai don taryar ɗiyan nata, ko nace ƴar ƙawarta aminiyar da zata taho mata daga Maiduguri, wato Diana. Sanye yake cikin shigarsa da suit wanda yayi matuƙar amsar jikinsa. Rungume momin nashi yayi ta baya yana murmushi har da ɗora kansa bisa kafaɗanta. Juyawa tayi tana murmushi haɗe da faɗin, "A'a Abbas, har ka shirya, ba dai tafiyan ba? Gashi Diana tana hanya ta kusa ƙarasowa, kuma na ga yau fa tarewar matar Anwar. A ganina da ka tsaya ka haƙura zuwa gobe sai ka je ganin ƴar Fulanin." Kallon momin nashi yayi kamin yayi ɗan murmushi saman leɓɓansa yace, "A'a momi, ina son na je yau ɗin nan. Kin ga Diana a gidan nan zata sauka, komin dare na dawo zan ganta. Haka Anwar, kin ga su Sadiq can suna tare da sauran abokanai. Kuma fa momi ya ce ba rugar da shi zai je, idan an kawo matar ma je mu ganta da shi duka. Kin ga har na je na dawo, sannan sai ma na sauka garin Zaria. Kin ga daman can za a kai amaryar tasa." Nisawa momin tashi tayi kamin ta ce, "Tom, Allah tsare ka, kaji kayi direban da lura, bana son wannan gudun da kuke yi ba kai ba abokanan naka." Dariya yana ɗan sosa ƙeya kana ya ce, "Tom momi." Yana ficewa daga kicin ɗin da momi ke ma Diana different dishes na saukanta. Tana aikin ne wata ma'aikaciya ta zo ta amshe ta, nan ta yo waje haɗe da zama a falon nata. A hankali ta ɗaga wayar tata tana ƙarawa saman kunnenta da alama kira take. "Assalamu alaikum uwar ango, lallai komai lokaci, gashi tamu ta zo a yirri." Abin da momin Abbas ta ce kenan kamin ta ji da.
Ta ji amsa daga ɗaya ɓangaren. Nisawa Hajiya Haula tayi tana sakin murmushin baƙin ciki kamin ta ce, a'a ni ai har yanzu Momin Abbas ina a matsayina na uwar Anwar, ban ajiye suruka ba har yanzu kam, don ban ganta ba. Nisawa Momin Abbas tayi kamin ta ce, Hajiya Haula, haƙuri zamuyi, wallahi matan wani bata auren mijin wani, mijin da ba nata ba. Baki san zazzafan rabon da ke a wannan auren nasu ba. Muyi haƙuri, mu dai namu kawai muyi addu'a zama lafiya. Nisawa Hajiya Haula tayi kaman wata ta faɗa muku tana cewa, shikenan Hajiya, yaushe zaki shigo ne? Insha Allahu zuwa la'asar ina nan shigowa. Naji an ce baki yi taro ba, kuma zan yi baƙuwa, sai ƙarfe 4 PM zan shigo insha Allah. To Allah ya kai mu. A haka suka yi salama kafin Hajiya Haula ta aika wata ma'aikaciyar ta sanar da security tahowar Momin Abbas su barta ta shigo. Don kowa a dangin Alhaji Jalingo ya zo, sawa take a kore su ta hanyar cewa ta hana kowa ya shigo, ba za ta yi taro ba. Hakan yasa duk dangi aka nufi gidan Grandma, wato Hajiya Yalwa, mahaifiyar Alhaji Jalingo, da ita kam 'yar tsohuwa farin ciki a wurinta bai misaltuwa. A yau da ranta wai za ta ga auren jikan nata mafi soyuwa a ranta. Hakan yasa gidan Hajiya Yalwa a cike da dangi da ƴan uwa har da bare ma. Domin ko biki ne ake yi kaman yau aka ɗaura auren Anwar da Shatu. Duk girman harabar gidan babu masakar tsinke, ƴaƴan Hajiya Yalwa na ƙasashe da garuruwa duka sun hallara. Dan dole Anwar ya taho Bauchi ba dan ya so ba, dan damun Hajiya Yalwa da iyayen nashi da suka taho. Su Sadiq kam baki ya ƙi rufuwa yau suke ango. Sam Anwar ya ƙi yarda ya je rugar su Baja, a cewar shi, shi fa baya son ƙarnin nono. Hakan ya sa manyan shaƙiƙan abokanansa tafiya don su ɗauko amaryar Shatu. Haka wasu daga cikin dangi, ciki har da Maman Rahmatu, duk sun tafi rugar su Baja a ɗauko amarya. Wasu kuma sun tafi gidan Anwar na nan bariki inda za a sauke amarya. Tunda su Hamida suka isa barikin sojoji, da shigar su gidan Anwar suka yi arba da Zabina, dama kan ba shiri ne suke ba sosai. Hamida ta tsani Zabina tun tana zuwa gidan Hajiya Haula, ba don komai ba sai don Anwar da nasu ya zo ɗaya. Ita kuma Hamida yarinyar Hajiya Ruƙayya ne, wato ƙanwar mahaifin Anwar. Harara suka hau aika ma juna kamin su saki buɗa, don duk cikar su kusan su bakwai 'yan mata ne su suka fara isowa barak ɗin, suna shewa haɗe da faɗin, "Yau Lieutenant Anwar, lokaci yayi, yau muke ango," cewar Hamida tana ƙara kama hanci haɗe da rangaɗa buɗa. Sauran ma suka sake musu shewar buɗa na yi don sun fahimci Hamida habaici take. Sum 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 cike da tuƙuƙi Zabina ta wuce ɗakin ta ta banke. Ni ko na ta cike ɗakin ta ta banke. Ganin ta shige ɗaki yasa Hamida bin kowanne ɗaki tana shiga haɗe da fitowa. Wani ƙayataccen ɗaki ta gani da yafi kowanne kyawu, komai nashi golden da milk, har furniture ɗin bedroom haka yake. Dan dama ta amshe key ɗin ɗakunan a hannun Anwar tun kamin su taho. Ganin kayansa tayi a ɗakin, ai ko nan ta kwashe su tas tana sakawa a ɗakin da ya ce mata na Shatun ne. Kayan Shatun kuma tana dawo da su ɗakin Anwar ɗin. Ɓangaren Tima kuwa, tun da labarin auren Anwar ya zo kunnenta ta kwanta ciwo wanda bata yi ƙarfi da jikinta ba, sai da ta jiyo yayi ne yana tarewa yau ne tarewa da matar tasa, da kuma jin ashe 'yar ƙauye Bafulatana ya aura. Hakan ya sanyaya zuciyarta tana cewa tabbas yanzu ne za su fara takun saƙa tsakaninta da wannan gajar Bafulatanan, don ta lashe takobin auren Anwar ko da boka ne da malam. Turƙashi. Ɓangaren kuwa amarya Shatu, ko da su Mama Ramatu suka je rugar, sam ba su hana yin al'adarsu ba, kuma nata har kwalliya ta Fulani su suka yi mata cikin blue ɗin saƙi mai ado da jan zare. Sun rufe mata mayafin jikin saƙin sosai. Shatu ta yi kyau na ƙurewa. Dangi kam su Mama Rahmatu komai za a yi tana tare da amarya a bukka. Har aka kammala komai, iyaye suka yi mata nasiha sosai. A wannan lokaci ne zuciyar Umman Shatun ta karye, sai da ta zub da ƙwalla sosai, sannan ta yi mata nasiha haɗe da amsar Little Zara da cewa sai ta kwana 2 a ɗakin mijinta za a kawo mata. A nan ne Shatu ta hau kuka ba don komai ba don rabuwa da Little Zara, ko ba komai ta saba da ƴar tata. Duk da dama ba ita take shayar da ita ba, Umma ne mai kula da ita dama. A haka ne baƙiya da masoya kowa na tofa albarkacin bakinsa. Aka shiga da amarya mota wanda tun da take a tarihin rayuwarta bata taɓa shiga ba. Ta so ta yi ƙauyanci amma babu bakin yi don tana cikin damuwa. A haka motoci suka fara tafiya don barin ƙauyen. Ko da aka zo wuce rugar su Harɗo, hawayenta ne ya ƙaru don sai da ta hango shi ya zabga tagumi, da alama shi ma da na sani yake. Tana wannan tunanin ne ta ji an daki motocinsu da sanda, faɗi yake, "Munafukai, ina za ku kai min mata? Ku fito min da Shatuna." Allah da ikonsa, cikin motocin har na angwaye babu wanda ya tsaya ba.
Kuma abunka ga wayayyun mutane, ko da suka fice daga rugar babu wanda yayi magana ko tambayar waye wannan ɗin. Ita kam Shatu kuka take yi sosai, Hajiya Ramatu na rarrashin ta don duk maganganun da Harɗo ke yi da Fulatanci ta jiyo shi cewa yake ba zai rabu da Shatu ba, ko ina ta je sai ya biyo ta, zai iya komai akan matar shi, shi fa bai saki Shatu ba, haushin zuciya ne ta ɗebe shi. Ni kam nace aikin gama ai ya riga ya gama, yanzu kam Shatu ta jarumin sojan mu Anwar ne. Kamin 7 na dare kowa ya watse ya bar gidan amaryar mu Shatu, sai Zabina kaɗai da ta kulle ɗakin ta da bata san ma ba a san da ita a ciki ba. Tana zaune tana tunanin abubuwan da zata ɗauka a kan Shatun ne tsawon lokaci har ƙarfe 9 sai ta ji motsin shigowar angwaye. Miƙewa tayi tana laɓewa don jin komai na abun da za su ce. Amma sai muryar Anwar ta ji a miskile yana faɗin, "Tom, nagode, za ku iya tafiya. Ku ji min ɗan rainin hankali, ba mu ga amaryar ba ne kake sa ran tafiyar mu ko yaya? Muke jira, fito mana da amarya mu ganta," cewar Ibrahim, wanda sauran nan suka amsa da ƙwarai kuwa, ciki har da Sadiq. "To ku jira na fito muku da ita, ni kun ga ma tafiya ta bedroom ɗina na yi." Yana faɗin haka ya nufi hanyar da zai sada shi da bedroom ɗin shi kai tsaye. "Lalle wannan ɗan rainin hankali ne ma, ka zo ka amsa kazar amarcin," cewar Sadiq yana dariya. Banza ya musu yana shigewa, yayin da Sadiq ɗin ya ce, "Gashi nan mun ajiye maka, a gaida amarya, a ji mana da ita sosai please." Dariya duka suka saka kamin su juya suna ficewa daga falon. Shi kam Anwar ranshi duk wani iri yake ji, zuciyar shi ya rasa me ke damun shi. A hankali ya fara tunawa da samfurin kalolin azabtarwar da yake ya ce zai yi akan wannan yarinyar, yana cije leɓɓansa haɗe da lasansu yana girgiza kai. Babbar rigarsa ya fara cirewa da na ɗanyar gezna milik kamin ya fara cire agogon hannunsa a saman miro. Mamaki ne ya kama shi ɗago idonsa da yayi, kwatsam ya ga Shatu a saman gadon shi an rufe mata fuska da mayafin da kayanta na Fulani. Buɗe idon shi ya ƙara yana mutstsike su yana mai faɗin, "No, ba ita bace, ko dai tunanin azaban da zan mata ne yasa shi, saboda ƙosawa yake ganin hazo-hazon da take da ganin hazo-hazonta haka." Cike da rashin tsoro ya sauke hularsa yana nufar gadon da cewa, "In dai ko ita ce aka ajiye min ita a bed sai na." Mamaki ne ya kama Anwar matuƙa ganin da gaske ne ba idonsa ne yake masa gizo ba. Shatu ce a saman gadon shi. "Ke!" Ya kira sunanta a tsawace wanda sai da hantar cikin Shatu ta kaɗa da jin irin tsawar da ya daka mata. "Uban waye ya kawo min kenan eh?" Yayi maganar a matuƙar ƙufule kuma cike da tsawa. Abunka ga miskilanci irin na Shatu, kun san dai Bafulatani musamman irin Shatu da bata sakewa da mutane, rayuwarta a jeji ta saba yin shi. Ba tare da ta ba su amsa ba kurum ta miƙe tana sauka daga saman bed ɗin haɗe da soma takawa kamar za ta fice daga ɗakin, sai kuma ta ja ta tsaya, fuskar ta har wannan lokacin bata buɗe shi ba. Bai lura da tsayuwarta ba don yana tunanin cewa miƙewar da tayi ta fice masa daga ɗakin ne. Nan ya tsaya yana ƙwafa haɗe da yatsune baki haɗe da faɗi a zuciyar, shikenan yanzu bedroom ɗina zai ɗau ƙarni, ƙarnin wannan nonon. "Dad, baka san da wacce ka haɗa ni ba, wallahi bana son wannan ƙarnin tasu." Dogon tsaki ya ja a sarari haɗe da ɗago idanuwan shi yana juyawa. Ganin ta yayi tsaye jikin bango. "A'a, ke wace ma kika tsayar min a kai a nan?" Yayi maganar yana wani gimtse fuska, sai kuma ya ƙara murtuke fuska ganin Shatun na shurin mai shashi wani gara, duk maganar da yake mata bata tanka sa ba. Wai wannan yarinyar nan kunya take ji?" Yace a can ƙasan maƙoshinsa ba tare da ya jiyo me yake faɗa ba. "Oh, dama ana ce muku Fulani da kunya, shine kike son nuna mun, amma duk kunyar taki ce kika shigo min bedroom saboda iskancin ku da jaraba. Dama an ce kin yi abun kunya har da ƴar shege, shine yanda kike saba kai ma sauran maza kanki kika kawo mun, har kina saka rana zaman kwanciyar hankali a gidan nan. Sai kin yi dana sanin sani na a duniya har kika amince da aure na. Fice min daga bedroom." Ya kuma magana a tsawace yana nufo ta cike da sanyin murya irin ta Fulani, gabanta na tsananta buga mata tace, "Ai ban san ina ne ɗakin nawa ba." Wani irin shock ya ji da jin muryar yarinyar. Shiru yayi yana sa ƴan sakanni yana son tuno a inda ya taɓa jin wannan muryar, amma ya sha'afa. "Oho, ashe ni kike jira na nuna miki ɗakin da zaki kwanta? Zaki fice min daga bedroom ko sai na zo nan wurin?" Jin yadda yake mata magana a tsawace yasa ta juyawa cike da sarɓin jiki tana takawa saɗaf-saɗaf kamar ɗawisu tana ficewa daga ɗakin. Ranta ya sosu matuƙa da maganganun da Anwar ɗin ya gama sakin mata. Shi kam da ido ya raka ta, a ranshi yana faɗin, lalle wannan yarinyar ta ƙure harkar bariki. In banda iskanci da rashin mutunci ki biyo mijinki har ɗaki a daren farkon ku, sannan ji yadda take tafiya like cat irin na jan hankalin mazan nan. Ƙwafa yayi kamin yayi magana a sarari da cewa, "Waɗanda suka fi ki ban kalle su ba balle ke ƴar figigiya mara kunyar banza." Ya ja ƙaramin tsaki yana sauke kayan jikinsa haɗe da nufar Banɗakin shi don watsa ruwan ɗumi ko ya ji daidai ya samu nutsuwa a zuciyar shi. Ko da ya fito jikinsa sanye da rigar wanka sai ƙaramin tawul da ya sa yana goge kwantacciyar sumarsa. Wardrobe ɗin shi ya nufa wanda yake maƙale jikin bangon ɗakin. Wani abu ya danna a jikin bangon, nan take wurin ya buɗe yana jan murfi zuwa ɓari guda. Mamaki ne ya kama shi ganin duk girman wardrobe ɗin kayan Shatu ne da Daddy ya sa aka yi nata na oda daga Dubai. Duk suturun sakawa ne masu kyau da ƙayatuwa, duka babu wanda ta ƙasa da 50,000. Sai a sannan ne ya fara bin ko ina da kallo, nan ya ga babu komai sa a ɗakin. Nisawa yana faɗin, "Wannan ba aikin kowa ba ne sai na Hamida, ita ce ta yi wannan aikin." Shiru yayi yana bin agogon da ke maƙale a bangon ɗakin da kallo ganin dare ya fara nisa, amma duk da hakan sai ya ɗaga wayansa yana danna ma Hamida kira, wanda bugu ɗaya biyu ta ɗaga tana dariya cewa take "Ango mijin amarya." "Ke Hamida, ina kayana suke?" Yayi magana a dake. Dariya ne ya ciyo ta amma sai ta daddage ta danne ta ce masa yana ɗaya ɗakin mana. Bai ƙara ce mata komai ba ya dake ya katse kiran yana miƙewa haɗe da nufar bedroom ɗin Shatun da ta kai masa kayansa. Buɗar ƙofar yayi ya ji a rufe, nan take ya dafe kai don key ɗin da ta bashi ya bar shi a hannunsa. Da tsayawa yayi kurum kamin tunani ya zo masa. Guest room ɗinsa ya nufa, a nan ne ya samu daman saka kaya marasa nauyi kamin daga bisani ya fito.